Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan shiri naku mai farin jini, wato Mata Ginshiƙin Al'umma, inda muke shigo da mata masana domin yin fashin baƙi akan abin da ya shafi soyayya, zamantakewa da kuma darussa daga rayuwar Ahlul Baiti. A yau shirin namu ya karɓi baƙuncin Malama Fatima Adamu Baba, wanda ta yo tattaki tun daga garin Bauchi domin ba da gudunmuwarta a cikin wannan shiri namu mai albarka. Idan ke mace ce kuma kina da sha'awar shigowa cikin wannan shiri domin ba da gudunmuwarki, to ƙofar mu a buɗe take. Ki tuntuɓe mu kai tsaye a handles ɗinmu na Shahidanmu TV. Kar in cika ku da surutu. A yau maudu'in namu zai yi duba ne akan zamantakewa, inda za mu tattauna akan dalilin da ya sa ake yawan samun saɓani a gidan aure. Shin laifin mazan ne ko kuma laifin matan? Ku biyo mu domin jin yadda wannan tattaunawar tamu za ta kasance. Malama Fatima, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, Malama Zainab.
Barkanku da shigowa.
Barka dai, fatan kuna nan lafiya.
Lafiya ƙalau, ya Bauchi, ya kuma 'yan Bauchi?
Lafiya lau, alhamdulillah, suna gaggaishe ku.
Masha Allah, muna godiya da amsa gayyatar mu.
To insha Allah.
A yau maudu'in namu zai yi duba ne akan menene dalilin da yasa ake yawan samun saɓani a gidan aure. Shin laifin mazan ne ko kuma laifin matan? Bari mu ga su wa zaki jingina ma laifi.
Malama Zainab. To, kar kuma in yi magana ki ce na yi son kai.
A'a, mu je.
To insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
To gaskiyar magana shine a iya dai ni nawa nazarin da na yi da fahimtan da na yi. Gaskiya laifin nan na fi jingina shi ga maza. Ba wai ina cewa mu mata ba mu da laifi ba ne, amma ba kuma wai don ni mace ba ce. Amma maganar gaskiya shine laifin nan na maza ne.
Me yasa kika ce laifin na maza ne?
To ina da dalilai da yawa.
Muna jin ki.
Misali, a rayuwan da muke yanzu, idan kika duba kama daga kan anguwanku, kai gidanku, in misali kina rayuwa a babban gida, kina rayuwa ne da mutane mabambanta. Za ki kalli matsalolin wa'yannan, ki kalli matsalolin wa'yancan. Sannan in a anguwanku shi ma za ki iya nazarin rayuwan da ake, sannan kuma akwai ƙawaye. Kina ji kina ganin irin problems ɗin da ake samu. To ta nan ne na zauna na yi nazari sosai, na fahimci a gaskiyar magana laifin ya fi yawa a gurin 'yan uwanmu maza. Dalili kuwa shine yanzu rayuwan da ake ciki, ana cikin halin ha'ula'i. Ana rayuwa ta yi tsanani.
Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiyar magana kenan. Da ki samu uba ne a gida ya tara 'ya'ya sun kai 20. Babu ƙwaƙƙwaran abin yi.
Sana'a.
Sana'a. Ya tara mata huɗu, uku, wani biyu. Zai yi tsananin wahala ki ga wai mace ɗaya ne. Yawanci irin gidajen da za ki ga mazan sun taƙaita wannan rayuwansu, sun yi ga mace ɗaya, sannan kuma 'ya'yan sun taƙaita haihuwa, sun haifi 'yan kaɗan. To yawanci in kika ga rayuwansu za ki ga ya bambanta da irin wannan gida Very good.
Da mai 'ya'ya 20 da mata biyu, uku, huɗu.
Yawwa. In aka yi magana za a ce mu in da a ƙara aure da ki ji a ce kishi, kishi, kishi.
A ai da gaske ne, ai mata kuna da kishi, da gaske ne.
To ai halal ne, muna koyi, ai kin san akwai Sayyida Aisha.
To, kuna kishi
An ce eh gado ko? To eh lallai akwai kishi, amma yawanci in dai har kina da ƙawaye, kina ganin irin abin da yake faruwa, mace in ta zauna da ta ce miki bawan Allah nan bai gama baya iya kawo musu abinci sau uku, kai sau biyu a rana. Yawanci za ki samu sau ɗaya a rana ne ake samu a ɗan ba ma yara su taɓa, ba su ƙoshi ba. Malama Zainab, mu faɗa wa kanmu gaskiya. Idan har baki tsare mutuncin cikin 'ya'ya ba, ta yaya za a yi ki ba su tarbiyya?
Babu.
Ta yaya? Mu faɗa wa kanmu gaskiya.
Irin wannan rayuwan shine yanzu majority ake yi. Za ki ga to a irin wannan rayuwan in aka taso ana fama abinci a hannu a hannu. Abincin da za a dafa, ki ga gida zuga guda an dafa mudu ɗaya, mudu ɗaya da rabi. Yawanci iyaye mata za ki ga su ne aikatau, a'a wani wanki, a'a wanke-wanke da shara, a'a yi wannan sana'an, yi wancan sana'a.
Matsala kam.
Kuma abin takaicin wani mijin ma za ki same shi a hakince a gida.
Yana zaune?
Yana zaune. Da yawa na san su.
Yana jiran mace ta kawo kuma ya ci?
Ta kawo sosai, amma saboda tausayi irin na mata sai ki ga ni fa ba dan iya ba. Maganar gaskiya, ni kana zaune bayan Allah bai ce ka yi ko auren nan fa Yawwa, ka yi iya bakin ƙoƙarinka, ka fita ka je ka nemo.
Gaskiya sai ka yi iya ƙoƙarinka.
Amma da ki gani yana zaune a gida bai damu ba, yaran su zo suna kuka. Ni akwai wacce na ce mata ki tura 'ya'yan su je su mishi kuka. Ta ce
Walakila ya ji tausayin 'ya'yan ya fita ya je ya nema.
Ta ce eh, ta ce Wallahi Anti Fati baki san waye wane ba. Ina gidan ta tura, ya ce su zauna, ya ba su carbi.
A carbi za a ja?
Eh, a ci gaba da
A ci a ƙoshi ko me?
Tsakani da Allah da Annabi, wallahi sai da na yi hawaye rana. Kin gane? To irin wannan rayuwa, to a haka ne inda yara mata sun kai munzalin da za su yi aure. A da za ki ga yawanci kan rayuwa ta yi tsanani ana a'a sai mai kuɗi. Iyaye mata mu kuma mun fi wannan matsala.
Za a aurar, Tabbas haka ne.
A'a sai mai mota sai wa. To yanzu fa sister ba haka ba ne.
To yaya abin yake?
A'a, yanzu ai rayuwar yanda ta yi tsanani, kawai in dai mutum yana da halin da zai ba da sadaki. Dan dai ₦100,000 ya samu dai ya ɗauke ta ya rage musu ɗawainiya.
Oke, su suna kallon ta a matsayin nauyi ne ma kenan.
Yawa, very good.
Ba ma ƙwaƙƙwaran bincike kenan.
Ba a sister, da ne.
To.
Da ne. Amma ina gaya miki wannan magana, ko a anguwanku ne in da ki sa ido sosai za ki ga irin waɗannan problems ɗin su suke faruwa yanzu. Babu wani kai da a fa san ma mutum yana da matsala. Misali yana da matansa a gida, an san tana irin wannan rayuwa.
An san bai iya riƙe ta ba.
Eh, amma ina dai to meye ne a ciki? Kuma yawanci ma barin in macen tana da ɗan fasali, da ki ga dai zo ya ta kashe kuɗi. A wannan lokacin ba fa a tausaya ma rayuwan yarinya in ta shiga gidansa ya zai kasance.
Kuma a shi aure ana yin shi ne dama domin a zauna har abada.
Masha Allahu. To kin gane irin wannan matsalolin, ita ma yarinya za ki samu a ranta ba wai tana so ba, amma in dai tana son tsira da mutuncinta. In ta fahimci wannan ɗin zai ɗan iya rage mata mutuncin cikinta, misali zai ɗan yawwa to za ki ga sai a yi auren, in aka yi auren to fa a nan matsalan yake.
Sosai. Ta tsira da mutuncinta da na iyayenta dai. Babba ma.
Yawwa, sabida daɗin ma a waje an san ya matsalan yake. To an zo an shigo gida, shi ma ya daina ɗaukin ki, tunda dama most of irin wa'annan da ki samu, I'm sorry to say dai, irin auren sha'awa ne. To shikenan wannan abun da ya kau, shikenan sai ya fara samun matsaloli.
Ana yin hakan ai, ana yi.
Kuma dai iya goranta miki in ba za ki iya zama ba ki fita ki tafi.
To saboda me?
Gadaran shi yana zuwa ya kai ɗan wani 100,000nsa.
Za a bashi wata.
Za a bashi wata. Sister, 50,000 in dai ya samu a tabbatar dai tsaya a yi auren. Za a tura masa. Wannan wani irin rayuwa ce?
Kamar an gaji da 'ya'yan kenan.
Kamar an gaji. Idan aka je ana samun matsala da za ta dawo ta complaining wa iyaye, gashi gashi abin da yake faruwa, sai ka ki yi haƙuri, ai zaman aure sai haƙuri. Sai haƙuri. Wani za ki ga ya daki mace. Kaman last year akwai wani case da na gani, wani bidiyo na wata mata da aka yaɗa ta kashe mijinta. Da ake hira da ita, kuma ba wai ita ta yi niyyan kashe shi ba. Tsautsayi ne dai kawai. Ya afka.
Allah ya yi dai ajali dai.
Eh. Abin da yake faruwa, ita an mata CS. Da aka mata CS, to sai ana tana wannan ɗakin jegon don ta ce ko sati 2 bata kai ba. To sai ya zamana ta tambaye shi kuɗin gawayi da za a yi abinci, dama abincin ma sau ɗaya ake yi.
A ta haihun ma?
A ta haihu, CS fa. Sai yake ce mata ba zai bayar ba. Da ya ta ce haba abban wane, Yanzu in ka fita baka bada kuɗin gawayin nan ba ya kaza, kawai ya rufe ta da duka.
Inna lillahi.
Ga CS a cikinta. Sai duka duka duka. Ya yi dinga bol da ita har ya fito da ita waje. Sai tana ihu, sai ta yi kicin ta je ta ɗauko wuƙa, ta ce wallahi in ya ƙara dukanta dai.
Irin barazana
Irin barazana. Yanda ya yunƙuro, ga maƙwabciyansu ta fito, bata kai ga guduwa ba, don dama kawai irin burga ce irin namu na mata. Kawai shikenan yana zuwa kawai sai wuƙan ya cake shi.
Ya zo da ajali kuma.
Ya zo da ajali. Da ake hira da ita take cewa dama tun da aka yi auren shi baya bata abinci, da ta yi magana ya rufe ta da duka. Da ta yi magana ya rufe ta da duka, har in ta je ta kai ƙara gidansu A ce ta yi haƙuri a dawo da ita.
A ce ta yi haƙuri.
To don Allah iyaye, idan ba zina ake son ki yi kina da aure ba. Miji ya zo ya ajiye ki a gida babu ciyarwa. Wani irin rayuwa zaki?
Ke kuma baki da ƙwaƙƙwaran sana'a.
Eh, duk da ni a nan ina ɗan bamu laifi.
Mata.
Yawwa, dalili kuwa shine duk yanda za a yi don ki tsira da mutuncin kanki. Ki tuna Allah Ubangiji ya halicce ki ne domin ki bauta masa. Ko ba haka ba? Shine asalin dalilin da yasa ya halicce ki. To duk abin da za ki yi domin kare wannan mutuncin naki ya kamata ki. In kika fahimci mijinki ga yanda yake, iya wuya ki san yanda za a yi. Ki nemi hanyar da za ki dogara da kanki. Ta hanyar sana'a.
Ki tsira da mutuncinki.
Eh, to amma babban matsalan, sister, shine in dai har ɗan ƙaramin jari ne, kar ki manta dama na ce miki gidan za ki samu ga yanda ake fama.
Sosai.
Ana yanayin babu. To da ki ga jarin ma kan ki samu jari mai ƙarfin, dan in bayi da ƙarfi ana farawa zai zo.
Shi amma mijin ba zai bata jalin ba to?
Sister, gaskiya dai yanzu kan dai kafin ki ga irin mazan da wai suke ɗaukan jari su baya wa mace. To sai an tona, ba ma ce babu ba.
Babu ba.
Eh, amma lallai kafin a samu yana wahala. Kuma sister, mu lura yawanci wanda zaki ga suna iya ba wa mace jari, zaki samu to suna iya tsare mutuncin Yawwa.
Gidajensu.
Ta yanda aƙalla dai sun ɗauke ta a wata ɓangare na rayuwarsu, don abin da ya yi ƙaranci kenan. Yawwa. Sun ɗauke ta, eh lallai Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗaura duka haƙoƙinta a kan shi, to yanzu iya bakin ƙoƙarinsa, tunda yana son ya koma lafiya lau zuwa ga mahaliccinsa, to duk abin da zai sa ya sauke wannan nauyin zai yi.
Zai yi.
To yawanci irin waɗannan mazajen su ne za ki ga suna iya bawa matansu jari. Amma yawanci matan ne da ki samu an ɗan ja jarin ɗan kayan miya, to shikenan fa ya daina siyo kayan miya. In da a ɗan abinci sau ɗaya da yake bata akwai kuɗin kayan miya a ciki.
Kuɗin,
A to ai yanzu kina sayarwa, masha Allah.
A cikin jalin kenan.
Yawwa, ai zan baki ki ta min lissafi. To inda za ki tara Yawwa, da za ki ta lissafi, ki ta lissafi, duk ranan da kike neman rikici to ki ce mishi to kuɗi kaza ne ya tara a kanka.
Yau da gobe. Ha, to ba haƙƙinta ba ne?
To hake da hakkin kin he a miki ɗan banzan duka a tura ki gidanku. To gaskiya sister, ire-iren wa'annan abubuwa in kika duba a cikin gidanku ke da kike mace, to laifin fa da ki ga na uba ne. Dan duk uban da ya tsayu, in kika kula da kyau, yana yake iya sauke nauyin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗaura masa Na iyalinsa, to za ki ga rayuwan wa'annan 'ya'yan ya bambanta.
mishi.
Kuma wannan uban ba zai taɓa yadda 'yarsa ta je ta auri wanda bai kamata ba. Saboda mene? Shi ya tsayu ya gina rayuwar 'yarsa. Sannan kuma ko da matsala ne a gidan aure, lallai zai baki haƙuri. Ya baki haƙuri sosai, amma idan ya ga abin zai kai ga taɓa mutuncin 'ya, to fa zai tashi ya tsaya miki.
Ko ya jefa ka a halaka.
Very good. To zai tashi ya miki abin da ya kamata. Wanda irin wa'annan gaskiya su suka yi ƙaranci a cikin al'umma yanzu. To kin gane ire-iren wa'annan dalilan nawa Ya sa nake ganin gaskiya laifin
Ni Malama Fatima, inda za a tambaye ni a ce me yasa laifin mata ne ko maza ne ake yawan samun saɓani a gidan aure, zan ce miki laifin matan ne. Ni na ɗauka cewa maza suna sauke duk wani haƙoƙi da Allah Ta'ala ya ɗora musu, matan ne ba su da godiyan Allah.
Ai Malama Zainab, yanzu na baki assignment. Gaskiya kamar yadda na miki misali da anguwanku, wala Allah a gidanku ke kaɗai ce misali, amma in kina da ƙawaye wanda suke rayuwa irin a family house haka, kin gane, kina iya tattaunawa da su. Duka ire-iren waɗannan abubuwan za ki iya jin su fiye ma da haka. Sabida wannan a taƙaice ne. Ni na so a ce ma wuni za mu yi.
To.
Da a ce miki wuni ne, to za mu kawo abubuwa da Wanda abun dai gaskiya sai dai mu ce Allah Ubangiji ya tausaya mana.
Da yawa. Ilahi, addu'an kenan.
Ya kawo mana ɗauki mu mata a rayuwar da muke yi. Shi ne gaskiyar magana.
To amin. Ni a ganina, kai a matsayinka na wanda ka ce kana bin koyarwar Ahlul Baiti alaihimus salatu wassalam, to ya kamata ka san cewa duk wani abu da za ka yi, su ne ya kamata su zama madubinka.
Tabbas.
Rayuwar gidan aurenka ya zamana kana kallon irin rayuwar da Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi da Sayyida Khadija.
Tabbas.
Hakanan Imam Ali alaihi salam ya zama madubinka, ka kalla irin rayuwar da yayi da Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Alaiha, tabbas.
Hakanan idan muka duba irin su Sayyida Zainab da mijinta Abdullahi, shi ma za mu ga irin rayuwar da suka yi. Rayuwa ce mai cike da kyautatawa, sadaukarwa, yafiya, tausayin juna. To a matsayinka na wanda kake cewa kana bin koyarwarsu, ya kamata a ce duk wani abu da za ka yi ka ji tsoron Allah, ka duba irin rayuwar da suka yi na aure. Sun yi rayuwa ne mai cike da mutunci, mai cike da kyautatawa da sauke haƙoƙi. Haka zalika ke ma a matsayinki na mace, tunda ba za mu ce duka maza ba ne ke da laifi, akwai matan da su ma ana musu amma ba sa godiya, ba sa gani, suna rainawa.
Gaskiya sosai ana musu ba sa gani. Garanti haka ne. Sosai.
To ki sani cewa in har ke a matsayinki kin ɗauki Sayyida Zahra a matsayin allon kwaikwayonki, to fa dole ne ki bi ko kuma ki koyi da irin rayuwar Sayyida Zahra a gidan aurenta. Idan mijinki ya kawo, ki karɓa ki gode. In dama me yi ne, to ranan da babu kuma kin san babu ne, sai ki yi haƙuri. Amma kar ya zama kina tada mai hankali, ki zama kina tausayin shi, kina taimakon shi.
Haka ne.
To yanzu a lokaci yana ta hararan mu, ban sani ba wani shawara yanzu kike ganin zaki ba wa iyaye tare kuma da ma'auratan ma gaba ɗaya?
Eh to, ni shawarin da zan bayar a nan gaskiya guda ɗaya ne. Shine mu ji tsoron Allah. Duk abin da muke yi mu sani duniyan nan zai shuɗe, za mu mutu mu koma gaban Allah. Wanda shi ya halicce mu, kuma duk wa'yannan haƙƙoƙin shi ne ya ɗaura wa, in ma kai uba ne, ko ke uwa ce, ko ke mata ce, ko kai miji ne. Mu sani duk abin da muka yi daidai ga sakan ɗaya, Yawwa, to za mu je mu yi bayani wa Ubangiji.
ƙwayar zarra.
Duk abin da za mu yi mu dinga shimfiɗa shi akan tsoron Allah. Duk abin idan kai namiji ne, kamar yanzu yanda kika faɗa, ai ana samun irin haka. Sai ya zamana mijin yana iya bakin ƙoƙarinsa, mace Yawwa.
Matan tana rainawa. Tabbas.
Har ki duba ki ga, in kika duba da yawan wa'yancan su kuma da suke fama, ki ce ikon Allah. Haka ita rayuwan take, waccan da wancan, wancan ga yanda suke fama, amma jita ita kuma mijin ya mata wannan, ya mata wancan, amma ba ta gani. To ki fa ji tsoron Allah. Ki sani da ki je ki haɗu da Ubangiji, za ki yi bayani. Shi ka ya gama tunda ya riga da ya sauke nauyin da Allah ya ɗaura masa, shi wallahi ke ce a ruwa.
Sosai.
To ke kai ma kuma namiji ka sani shi aure Ubangiji bai ce ka yi dole ba, in har za ka iya tsare mutuncin kanka to bai ce ka yi.
Tabbas.
Kar ka je ka yi abin da za ka je ka kai kanka jahannama.
Ka kai ta ita ma kuma ba.
Yawwa, ka kai ta. To amma Malama Zainab, ai ina ganin kamar in dai akan abin da ya shafi wannan ne, sai dai ka shiga kai. Ko ya?
Zai kai ta mana, misali In bai sauke haƙoƙin ba kuma ta zo ta faɗa halaka, kin ga shi ya ja.
Yawwa.
To mafi a'ala ke in kin ga yana neman kai ki halaka, ki san yanda za ki yi ki kanki mafita.
Yawwa, sai ki neman ma kanki mafita saboda ki tsira. Tabbas haka ne.
Da mutuncinki.
Dan gaskiya na yarda da wannan maganan, gara ma da kika kawo, saboda wasu da ki ga za su iya kawo hujja akan cewa ai shi ne bai mun kaza, kamar misali waɗanda da ki ga da auren su amma suna iya kula wasu mazan, suna abin da bai kamata ba saboda kawai suna iya biya musu buƙata na rayuwa. To kin manta da cewa Allah zai tuhume ki akan wannan? Ai Allah ya bar ki da hankalinki don ki yi aiki da shi. Ko ba haka ba? To ya kamata duk abin da zaki, kar ki duba a'a kar a ce kin fito a gidan miji Bazawara.
Kar a ce miki bazawara.
So wannan shi abu ne da Ubangiji dama yana tsarawa bawa rayuwan da zai yi tun kan ya halicce shi. To wannan zaki iya ɗaukan shi a matsayin jarabawa, amma kin tsira da mutunci.
Jarabawa. Mutunci, tabbas.
Yawwa, lallai points ɗin da kika kawo haka ne, kar ya je ya jefa ki kansa a halaka, sannan kuma ke ma ya jefa ki a halaka.
Kuma ke ma ya jefa ki.
Lallai wannan bai yi ba. To lallai ya kamata a ce duk abin da za a yi in an ɗaura shi ana a turban gaskiya da wannan riƙon amana, to duk waɗannan matsalolin za su rinƙa zuwa da sauƙi. Lallai ya kamata maza a gyara aure. Ya halatta ka yi aure, ka ƙara aure, amma malam je ka nemi ƙwaƙƙwaran abin yi, sana'a wanda zai kawo maka kuɗi, ka wadata iyalinka.
Wanda ka fi ƙarfin buƙatunsu.
Yawwa, misali idan za ka ƙara aure akwai abin da addini ya shimfiɗa maka. Wajibi ne ka sama wa mace muhallin da za ta ba zai zamana ta ƙuntata ba, wanda zai yalwace ta ita da iyalinta.
Wannan haka ne. ‘Ya'yanta.
Ita ma wancan ka sama mata saboda hakkinta ya rataya a wuyanka. Duka haka ne. Yawwa, masu hali ai akwai masu kuɗi, in kana da shi ka yi, amma in babu ka yi haƙuri malam, ka gyara wacce kake da shi.
Tabbas, ka gyara gidanka.
Very good. ‘Ya'yanka, ni wallahi na my sister na fi jin rayuwan ‘ya'ya. Amma yanzu maza akan aure, akan wani biyan buƙatansu na daban, su je su dinga lalata rayuwan ‘ya'yansu. Babu kulawa da kyakkyawan ilimi, ba su kyakkyawan ilimi.
Ba tarbiyya.
Yawwa, ba tarbiyya. Baka kawo musu abinci mai kyau sun ci ba, babu wadataccen muhalli. Idan ka ga wani suna bin ɗaki, yau in yana nan ɗakin ne, yau suna ‘ya'ya suna kwana a ɗakin kishiya.
Su ‘ya'yan?
Eh, akwai wanda na sani ma, wallahi in gaya miki, kicin ya gyara ya maida ‘ya'yansa ciki, ɗakin yaran ya kawo.
Mata da maza ko kuma maza kawai?
Duka.
A ɗaki ɗaya?
A ɗaki ɗaya, kicin ma Sister, kicin ya gyara wai ya sa, amma ya je ya ƙaro aure ya sa a ɗakin yara.
Iyazu billah.
Uwan nan in kika ganta kamar ta yi hauka. To irin wannan abun, gaskiyar magana, duk abin da kake yi, kai miji ka gane cewa Ubangiji fa yana kallon ka.
Kai.
Kuma lokaci ne Allah ya ara maka. Daga inda aka karɓi ranka shikenan, naka ya ƙare.
Kuma ma ka riƙa duba rayuwar 'ya'yanka, kai ma ka haifa kuma ba za ka so a ma ɗan da ka haifa haka ba.
in baka Very good. Kuma ‘ya'ya ka ji ƙayinsu ne, su ma su ji Idan ka zo ka inganta rayuwansu, ka amfani ne rayuwansu ta hanyar gina rayuwarsu yadda ya kamata, to shine fa duk ran da baka nan to za su ji ƙayinka.
Tabbas, tabbas. Tabbas. Su ji tausayinka kuma su zama nagartattu a cikin al'umma.
Su yi abin da ya kamata. Al'umma ta. To shine dai kawai ɗan iya abin da zan ce.
To masu kallon mu, aka ce laifin daɗi ƙarewa. Mun ɗauko tattaunawa mai mahimmanci, gashi kuma lokaci ya mana halinsa. Amma bisa al'adan shirin, kafin mu kai ga rufewa, zan ba ma Malama Fatima dama ta zaɓa a cikin mutum ukun nan wanda zan lissafo. Mata, maza ko iyaye. Duk wanda kika zaɓa zan baki dama a kansu.
Za ki ban dama. Mata, maza, iyaye.
Iyaye.
Sister, ban ɗan fahimci bayanin ba, ya kamata Wanda na fi so?
Ki zaɓa mata. Eh, ki zaɓa a cikin mutum ukun nan.
A'a, gaskiya iyaye.
Mata zaki Iyaye?
Iyaye.
To wane saƙo kike da shi zuwa ga iyaye?
Iyaye na ke.
Iyaye gaba ɗaya.
Iyaye gaba ɗaya? Gaskiya to gaskiya iyaye su ne jigo na rayuwar 'ya'ya.
Yawwa, kuma iyaye, kamar yadda na fahimci da tambayan ki na ɗauka wanda na fi so ne.
A'a.
Na ce miki iyaye na saboda wallahi ina son ummana, ina son babana, kin gane? To yawanci 'ya'ya, saboda ni gaskiya sun min gata a rayuwa sosan gaske. Yawwa, kuma ina alfahari da su. To yawanci hakan yana faruwa ne in ka gina rayuwan To ya kamata a ce lallai ina kira ga sauran iyaye su yi ƙoƙari su dasa soyayyansu a zukatan 'ya'yansu.
'ya'yanka. Da kuma tausayi ma.
Da tausayi.
Ƙarfafawa.
Yawwa. Ku ja 'ya'yanku a jiki, don mu babanmu yakan iya rufe gida ya sa ƙananun kaya ya zo ya ce an hura, haba kamalan mu dinga dambe da shi. Dambe kuma in laifi ne baya dukan mu, yana tsananin wahala kiga yayi duka. Amma kuma akwai abin da ni dai iri na Ido kawai da ido, idan yayi ido ina tsoro in bar abin da nake.
Hukunci.
To lallai ya kamata a ce iyaye ku rinƙa jan 'ya'yanku a ciki, kuna nuna musu tausayi da tarbiyya ta yanda za su so ku fiye da komai kowa a duniyan nan. Insha Allah, wannan dai a taƙaice kenan.
To masu kallon mu, duka duka iya abin da muka iya kawowa kenan a cikin wannan shiri namu na yau. Ku kasance tare da mu wani lokacin domin jin me za mu kawo muku a wannan shiri namu mai albarka. Sannan kar ku manta, kuna da damar da za ku faɗo ra'ayoyinku, musamman 'yan uwa maza, a comment section ɗinmu, domin har yanzu shirin bai fara ba wa 'yan uwa maza dama ba. Idan tambaya kuke da shi zuwa ga Malama Fatima, duka ƙofar mu a buɗe take, za ku iya mata tambaya a comment section. Sannan kar ku manta, idan ke mace ce kuma kina da sha'awar shigowa shirin domin ba da gudunmuwarki, to ki tuntuɓe mu kai tsaye a handles ɗinmu na Shahidanmu TV. Ku kasance tare da ni Zainab Abdullahi domin jin me zan kawo muku a wani shiri namu na gaba. Assalamu alaikum warahmatullah.